To masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Da'irar Wasanni. Shirin da yake zuwa muku daga gidan talabijin na Mahasa wadda take akan decoder na 170 akan wato a channel na Star Time kenan. A kamar ko da yaushe, a sunana Sirajo na iya Kududdufa, wanda zan jagoranci ragamar shirin a daidai wannan lokaci, wanda a cikin shirin namu na yau za ku ji cewa tuni aka ware ƙungiyar ƙwallon ƙafa guda 10 a duniya wanda suka fi kowane ƙungiyar ƙwallon ƙafa daraja. A hakan zalika kuma an kammala gasar League League ta nahiyar Turai, wanda za mu ji za mu ɗauko jadawalin wani ƙungiyar ƙwallon ƙafa ne suka fi tara maki a bana. Shin kuma a yaya aka karkare, tazaran maki ne aka ba da? Sannan kuma ya ake ganin kakar wasan ta bana da ta karkare? Sannan kuma a kakar wasa mai zuwa, shin za a samu sauyi ko innan ƙungiyar ƙwallon ƙafa za su iya lashe a kambun su da suka lashe? A haka zalika, idan mun tsallaka gasar nan ta tennis, za a ji mecece gasar tennis, ya take a duniya, wanne gasa ne suke manya a duniya, haka zalika kuma ya ake yin su, wanda a halin yanzu kuma ake cigaba da fafata gasar nan mai daraja ta farko ta French Open, wato gasar nan da aka saba yin ta akan yin ko na ce muku tabo, wadda ake yin ta a can a birnin Paris kenan. A haka zalika za mu karkare da wasu labaran na masu zafi, musamman wasu ƙungiyar ƙwallon kafan da suke yin garan bawul a kakar wasa ta bana, musamman wajen sallaman masu horarwa. Da mu dubi wasu daga cikin wasan Najeriya wanda suka taka muhimmiyar rawa a kakar wasa ta bana. Kamar da na faɗa muku dai a karo na biyu, suna na Sirajo na iya Kududdufa tare da ɗan uwa abokin aiki
Muhammad Yasin Adamu.
A to Muhammad Yasin Adamu, gashi da mu faɗa cikin wannan shiri, wanda kai ɗaya abin da za mu fara da shi shine a mu fara da nahiyar Afirka. A ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ahly ta zamanto zakara a gasar da aka kammala ta gasar zakarin nahiyar Turai, ko kuma ce zakarin nahiyar Afirka ta bana. Shin ya kaga Al Ahly? Al Ahly tana daga cikin ƙasashen da ƙungiyar da ta fito daga ƙasashen da suke a arewacin Afirka, kuma Al Ahly a duniya duka an kacira kowace nahiya sun fi tara irin yawan adadin kofuna. Gashi sun lashe wannan kofi. Shin Al Ahly a wani irin salo suke bi suka bar sauran ƙasa a ƙungiyoyin da suke a gabas, a Afirka ta Gabas, a Afirka ta Yamma, Afirka ta Tsakiya da sauran wasu ɓangarori ne?
Haka gaskiya salon zaka iya cewa tun daga farko sun gina ƙungiyar ce akan matakin nasara. Bayan matakin nasara, sannan kuma suna wadata ta ƙarfin aljihu sosai. Idan ka ɗauka babban matsalar da aka iya cewa nan da 'yan shekaru ma zai wuya a samu wata ƙungiya da ta yi ƙarfi a ƙasa Najeriya ta kai irin su Al Ahly, shine matsalolin suna da yawa. Yanzu ban ɗauko babban matsalar take damun ƙasa Najeriya shine ɗan academy. Sun ka ɗauki academy kawai shine akai 'yan wasa a ƙasar waje kawai, babu ruwansu da wannan ya kai ko bai cancanta, su kawai
Ba academy a gida kake magana ko kuwa
'yan academy wanda 'yan academy suna kamar akwai kufan 'yan wasa a ƙasa irin sorayen ƙasashen wanda su kawai burinsu su ne su sayar da ɗan wasa a nahiyar Turai su samu kuɗi, wanda aka dinga cewa ƙungiyoyinmu na cikin gida ba sa samun irin jajirtaccen 'yan wasan da suka kai irin na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ahly. Sannan ka duba zaka iya cewa yanda tsarin Al Ahly yake da tsarin da shugabancin da ake gabatar da ƙungiyar, shugabanci na nasara, saboda wannan kofin na nahiyar Afirka yanzu sun lashe guda 14, sun buga final so 17, sun yi rashin nasara so uku. Yanzu wannan shine na 14, wanda aka iya cewa ita ƙungiyar zaɓar zakara ce ta kai zakara. Kamar in ka ce Al Ahly kana magana kamar Real Madrid nahiyar Turai, to ita ce Al Ahly a nahiyar Afirka, saboda kawai wanda kamar tarihin da ka faɗa ma zaka iya cewa ta fi kowace ƙungiya a duniya lashe kwafa-kwafai. In dai ƙungiya ce da take fafata ƙwallon kafa, to Al Ahly ta fi ta lashe kwafa-kwafai. Sannan Al Ahly ita kaɗai ce ƙungiya a nahiyar Afirka da take iya siyo 'yan wasanni irin da su ƙungiyar ƙwallon kafa ta su Brighton da ma sauran manyan ƙungiyoyin da suke fafata a nahiyar Turai. Yanzu ka ɗauka kamar Percy Tau da suka kawo, ɗan South Africa, captain ɗin South Africa, wanda kowa ya san irin shaharar da irin ƙungiyoyi irin su Club Brugge da irin su wannan, kuma yanzu ya zo ya samu nasara. Kuma za ka iya cewa sun samu nasara, sun lashe liƙin gidansu. Likalikan gida suna da shi guda 44 har da na wannan shekarar da suka lashe. Gaskiya za ka iya cewa Al Ahly ba a Larabawan ma Larabawa ne sosai, duba da ƙungiyar da suka samu nasara akan ta su ma sun fito daga Larabawa. Kuma ka san akwai wani tagomashi da kake samu a duk lokacin da kake ƙoƙari a nahiyar Afirka, shine zaka iya cewa in dai sun san cewa kana ƙoƙari, ba ma kuɗaɗe ba, suna ƙoƙari su sa maka wasa na biyu da zaka yi su kama a gida. Ka san shi final din nahiyar Afirka ana yin sa ne wasa biyu, zaka je a gida.
Ana ƙoƙarin a gyara, an ce Haka kamar ganin kamar akwai zalunci.
a dawo da shi. Haka ka san akwai zalunci ba, kuma sun taɓa yin sa, sun kawo sa wanda aka fafata a filin wasa na Godswill Akpabio a shekaru da suka gabata, wanda suka haɗe wasan guda ɗaya. Sai dai zaka iya cewa akwai matsaloli da dama wanda ba zai iya kawo hakan ba. Yanzu ina maka matsalar Kaf Afirka yanzu babu irin kamar trend ɗin da yake irin zagaye, wanda gaba ɗaya yanzu da aka iya tashi daga Najeriya ka ibi irin ta su Gini, su Senegal, ka tafi wata ƙasa, ba kamar su koma bayan nahiyar Turai ba da yanzu zaka iya tashi daga Spain ka tafi Ingila, ka tafi Germany da a rana ɗaya sosai. To kaga irin wannan transportation ɗin, kamar sadarwa dai ta zamani irin wannan, to babu shi, wanda dole sai ƙasar da nahiyar ta gyaru sannan zaka iya cewa an samu nasara, an mayar da wasan cin kofin nahiyar Afirka wasan ƙarshe wasa ɗaya zai iya samun nasara.
To Muhammad Yasin, yanzu abin da ya kamata, mun ji abin da ya shafi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ahly wadda take a nan nahiyar Afirka. Yanzu kai tsaye mu kalli ƙungiyar ƙwallon kafan da suka fi daraja a duniya, wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta zamto cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ce wadda ta fi kowace ƙungiyar ƙwallon kafa daraja a duniya, biyo bayan yadda ta zamanto cewa ita ce shekara 3 a jere take lashe wannan kambu, wanda bayan daga matsayi na ɗaya aka fitar da ƙasa a ƙungiyar ƙwallon kafan da suke matsayi na 10, wanda nan iya cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da take a ƙasar Ingila ita ce a matsayi na biyu a wannan daraja. Haka zalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ce a matsayi na uku, sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a matsayi na huɗu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City su ne a matsayi na biyar, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich take a matsayi na shida, sai kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain wadda take a matsayi na bakwai, sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham wadda take a matsayi na takwas. Yayin da za a cewa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ita ma ta tsinci kanta a ƙungiyar ƙwallon kafan da suke jeri har na 10, tare da ita da ƙungiyar, tare da sauran ƙungiyoyin ƙwallon kafa, wanda za a iya cewa shin wannan daraja da ƙungiyoyin ƙwallon kafa suke da ita aka fitar, wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda za a iya cewa tana da daraja da ta kai a dala Amurka a biliyan 6.1. Muhammad Yasin, ya zaka kwatanta kusan shekara 3 a jere take zuwa matsayi na ɗaya?
Haka gaskiya za ka dinga cewa daman in dai ka ɗauki Madrid, ka san cewa Madrid ko da ɗan wasa za su siya, dole sai sun tabbatar da cewa yana da abu biyu, shine yana da market value a duk lokacin da suka zuwa sayan, sannan kuma yana da irin kamfanonin da suke yi wasu harkoki na talla dai wanda su ringa samun kuɗi da ɗan wasan, sannan kuma yana da irin abin da ake cewa ya shiga zuciyar magoya baya wanda suna iya sayar da rigarsa a koyaushe. Sai dai mamakin da mai kallo zai yi da mai sauraro shine zaka iya cewa ya ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a mataki na biyu, wanda ka san cewa Manchester United da Premier da Champions League ta ɗauki shafe sama da shekara 10 bata samu nasarar lashe sa ba. To amsa a nan shine ka san ƙungiyoyin ba iya ƙwallon kafa ba ne ba hanyoyin samun kuɗin su. Yanzu ka ɗauki Manchester United, tana kasuwanci ne irin na harkar jiragen ruwa wanda suke sauke kaya a irin wannan port ɗin ta Lagos, to suna da inda suke kula da wannan. In ka ɗauki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, tana kasuwanci ne irin na sai da giya. In ka ɗauki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, tana kasuwanci ne irin na sai da makamai sosai. To za ka dinga ganin cewa ko da ƙungiyar ba ta ƙoƙari ba a harkokin ƙwallon kafa, to irin wannan kasuwancin da suke ya kawo musu ribar da dole aka dinga ganin su cewa a mataki na wannan abu. Gaskiya da an baka yi mamaki ba, ko yanzu in aka ɗauka za ka iya cewa dama wayannan ƙungiyoyin su ne shahara ƙololuwa. Ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a mataki na ɗaya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a mataki na biyu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a mataki na uku. Dama in dai magana kace ta ƙwallon ƙafa, wannan su ne ƙololuwan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a duniya, saboda in kana buga musu ma duk inda ka je a duniya an san cewa kai faɗan ƙwallo ne sosai, kuma za a girmama ka sabanin sauran ƙungiyoyin da ba su kai su daraja a duniya ba.
To wannan haka yake. Idan mun da gasar League League da aka kammala, wanda za a iya cewa tuni a makonnin da suka gabata aka kammala gasar League League, musamman gasar nan guda biyar ta nahiyar Turai, wanda dai a gasar Serie A ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ce ta zo matsayi na ɗaya, inda ta ba da tazarar maki ɗaya ɗaya har guda 19 ga mai bi mata. Wanda idan mun gangaro mun dawo kuwa, ita kanta wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, wadda ita ma ta kasance a matsayi na ɗaya, wadda ita ma ta ba da tazarar maki ɗaya ɗaya har guda wato kusan 10 kenan. Idan kan garo kada ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita ma ta ba da tazarar maki guda 10. Haka zalika idan ka dawo abin da ya shafi gasar nan ta French Ligue 1, wadda ita ma za a iya ta bayar tazarar maki guda 6, wadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta zamanto zakara. Haka zalika a gasar Ingila, a nan ne aka yi dambara wanda sai a wasan ƙarshe, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wadda ita ce ta zamanto zakara, inda kuma ta ba da tazarar maki guda 2 da aka kammala wannan gasa ta Ligue Ligue. Amma mai sun a wannan gasa da aka kammala, kaga dai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Inter Milan a Serie A, sai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Real Madrid a gasar La Liga, sai a Bayer Leverkusen a gasar nan ta wato a Bundesliga. In ka gangaro kuma kada gasar Premier ta ƙasar Ingila, ya ita Manchester City ta lashe, yadda za iya cewa kuma gasar nan ta French Ligue 1 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta lashe wannan kofi. Shin wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa da suka lashe wannan kofi, kana ganin shin za su maimaita shi a kaka mai zuwa, ko a akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ake ganin kamar a wata ƙungiya za ta iya ta talibe ta ɗauke wannan kofi?
Gaskiya yanzu in ka duba, mu ɗauke kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take mataki na ɗaya, in ka haɗe dukkanin ƙoƙarin da wa'annan ƙungiyoyin da suka lashe kamar likalikansu na ƙasar su. In ka duba yanzu su wane ne suke bin sa a baya? Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona. Barcelona a yau ta tabbatar da ɗaukar ɗan kociya Hansi Flick, wanda in ka ɗauki Hansi Flick ba ka iya haɗa sa da gogewa irin ta ɗan ta kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Kato Carlo Ancelotti ba. Hato ko anan zaka duba. Sannan ka duba yanzu manyan manyan 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da wanda ta ɗauka da wanda ake sa ran ta ɗauka, Barcelona yanzu ba ta cikin ƙadamin da ta iya ɗaukar su. Don haka ba zan yi mamaki ba na a shekara mai zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sake lashe wannan kofin na La Liga. Sannan ka ɗauki gasar Serie A wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta yi. Inter Milan tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da ma a nahiyar Turai ma ake musu kallon ma kamar suna ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi inda kadami na buga ƙwallon ƙafa a cikin fili sosai. Duba da yadda suke da zakakuran 'yan wasanni tun daga lamba 1 har zuwa lamba 11 da Simone Inzaghi, kowa ya san mai horarwa ne da yake bayan fili amma ke ƙara cikin 'yan filin ƙungiya. Sannan ka ɗauki kamar Bundesliga, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, to anan ne yake kallon cewa kamar lokaci yayi fa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich kamar tim ɗin ƙasar su zai dawo cikin hayyacinsa sosai, duba da sun yi sabon mai horarwa kuma suna ta karan bawul sosai, za su tashi wa'yansu 'yan wasa, za su kawo wa'yansu 'yan wasa. Ina kallon cewa to kamar su ne a shekara mai zuwa kamar lashe kamar liƙin zai zame musu da ƙalubale, duba da su 'yan wasannin su kamar ƙungiya take da matsakaitin tattalin arziki, kamar za a ɗauke su ne saboda su ma suna son samu kuɗi, su samu riba. Sun daɗe ba su ta irin ƙoƙarin nan, saboda tun da aka fa ƙungiyar ba ta taɓa lashe gasar Bundesliga ba sai a wannan shekara, shekara 125, sai dai ta yi na biyu sau huɗu sosai. Sannan ka ɗauki gasar Premier League, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, gaskiya inda Guardiola yana nan wannan sun samu maki, Liverpool sun karkare da maki 90, ba su iya samun nasarar lashe sa ba. Arsenal a wannan kakar da muke ciki sun karkare da maki 89, amma ba su iya lashe gasar Premier League ba. Liverpool a shekarar ta gabata sun karkare, Arsenal a shekarar ta gabata sun karkare da maki 84, ita Manchester City tana da maki 86, amma ba su samu nasarar lashewa ba. To ɗaukar league a lokacin da Guardiola yake Premier League gaskiya ba ƙaramin abu bane mai sauƙi ba. Dole sai ta ko ina kana da kyau, babu wani ƙalubale. Kuma gaskiya yanzu abu ne mawuyaci a ce ka haɗa tunin ƙwallon ƙafa a ce ko ina baka da ƙalubale, saboda gaskiya aka iya cewa tun lokacin da ya fara wannan alaƙu da gasar Premier League, ƙungiya ɗaya ce ta iya zuwa ta taka masa birki, wato ita ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ita tun a lokacin ba sake zama irin wannan ƙadamin da aka iya cewa sun dawo kan nasara ba. Gaskiya su ma a ƙarshe ina kallon cewa gasar Premier League ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City in yi a yau za a sake guda biyu, to in dai za a kai ranar ƙarshe za ta sake maimaitawa. Sannan gaskiya an ka ɗauki gasar French League One, to gaskiya ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain gaskiya babu ƙalubale, babu hofi, babu wanda kai su tattalin arziki, babu wanda kai su mai horarwa, babu wanda kai su wannan. Gaskiya ba zan yi mamaki ba wa'annan ƙungiyoyin da na lissafo sun sake lashe gasar da za a fafata a 'yan watanni masu zuwa.
To wannan haka yake. A gasar ta Premier ta ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tun lokacin da mai horarwa Pep Guardiola a anshe su a shekara ta 2016 zuwa shekara ta 2017, wannan kakar wasa kenan. A yanzu haka a cikin kakar wasa guda bakwai da ya kwashe a gasar ta Premier da ita shi wannan mai horarwa, za ya ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta lashe kofin daidai har guda shida, wanda Manchester ko kuma ce Liverpool ne kawai suka shiga tsakani suka lashe kofi guda ɗaya a wannan kadami, wanda hakan ake ganin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta zamanto gagarba ɗau a duniyar ƙwallon ƙafa a gasar Premier ta ƙasar Ingila. Har ila dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City dai a nahiyar Turai ita aka baiwa gwarzuwa kamar ƙungiyar ƙwallon kafan da ta fi irin ƙwarewa kenan, biyo bayan ana ganin kamar abin ya kamata ta fi kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Idan mun gangaro gasar nan ta Bundesliga, za a iya cewa mai horarwa wato Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen an ba shi gwarzon mai horarwa na nahiyar Turai, wanda za a iya cewa kowa yana magana wannan abu ya cancanta. Haka zalika a gasar La Liga, shi ma mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona an ba shi mai horar da ya fi kowanne ƙoƙari, biyo bayan irin ƙoƙari da wasu abubuwa yadda da ana ganin so ɗaya aka samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Da haka zalika ɗan wasa Jude Bellingham shi ma zama cewa gwarzon ɗan wasa na gasar La Liga ta kakar wasa ta bana da aka kammala, duk da cewa a kakar wasa ta bana ya zo wannan ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid. Haka zalika idan ba a manta ba, a kakar wasan da ta gabata ta gasar nan ta Bundesliga, lokacin yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, a wannan lokaci ma shi ne ya zama cewa gwarzon ɗan wasa wanda za a iya cewa ya ci a gasar Bundesliga. Yanzu ma gashi a wannan kaka ya samu damar lashe wannan kofi kai tsaye kenan. Mama sun me zaka ɗauka mana guda ɗaya musamman a gwarzon aka bai mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona? Ana ganin ga Carlo Ancelotti amma an bashi.
Gaskiya an ka ɗauki kamar shi mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona, wato Mikel Sanchez, gaskiya cancanci wannan abun babu hofi sosai, duba da yadda ya cire tawagar tasa. Kuma sannan yawanci rashin nasara ma sai kaga yayi canji sannan yake ya shirya tawagar tasa ne, kuma ya ƙara mata abin da bature yake cewa to squad depth kenan, kamar zurfin tawaga, wanda in yan ciki ba su ba zai iya taso yan waje su. Kuma da yanda yake shirya yan wasannin sa, yanzu ka duba ƙungiyar da ta masa gida da waje gaba ɗaya guda ɗaya ce a gasar La Liga ma, shi ma haka karkare, ita ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sosai. Amma ka duba sai da ya ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ci 8-4. Gaskiya gida da waje. Gaskiya wannan zaka iya cewa ba ƙaramin ƙoƙari ya ba, kuma ya cancanta. Sannan kai magana kamar gwarzon ɗan wasa kamar Jude Bellingham, shi ma ya cancanta sosai. Kowa san cewa ɗan wasa ne wanda ya canja ƙasa, ya canja yanayi, ya canja babban kulab, amma ana kallon cewa ko irin su Ronaldo a shekarar da suka zo Madrid ba su ƙoƙarin da irin su Bellingham suka yi ba a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kamar guri ne, kamar jami'an ƙwallon ƙafa ce, guri ne da yake cike da ƙalubale wanda ba za ka zo a lokacin da ka zo ba kuma ka samu nasara. Amma shi Jude Bellingham ya zo ya saba da ƙungiyar kuma ya samu nasara sosai. Gaskiya shi ma cancanta babu hofi.
To wannan haka yake. A kai tsaye idan mun dawo a ƙungiyar ƙwallon kafan da suka fi kowanne ƙoƙari a nahiyar ta Turai da aka kammala gasar league din guda biyar, wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid daga wasanni guda 38 da ta fafata, inda za a iya cewa ta tara maki daidai har guda 95. Mai bi mata ita ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan, wanda a yanzu haka za a iya cewa ta karkare da wasa 38 da ta fafata, inda ta karkare da maki 94, wanda tsiran maki ɗaya ne tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Manchester City a gasar Premier ta ƙasar Ingila za a iya cewa su ne suka karkare a matsayi na uku, inda za a iya cewa suka tara maki daidai har 91, wanda dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen a duka gasar ta nahiyar Turai za a iya cewa ita kuma ta karkare a matsayi na huɗu, wadda ta tara maki daidai har guda 90, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta ƙare a matsayi na biyar, wanda ta tara maki daidai har maki 89 kenan, wanda za a iya cewa kamar da na bayyana muku tsiran maki 2 ne hana ta talashe gasar ta ajin Premier. Wanda a ƙungiyar ƙwallon kafa guda 10 da aka tara, irin su ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda su ma sun tara maki daidai har guda 85, wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid ma ta shiga sahu, wanda ita ce ta 10, ta tara maki 76, yayi daidai da makin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain ta tara, wanda ya bata damar lashe gasar nan ta wato a French League One kenan. A ya kana ga wannan ƙoƙari na wannan ƙungiyar ƙwallon kafa?
Gaskiya za ka dinga ganin cewa kamar wannan ƙungiyoyin ƙwallon kafa ne dama tun da kana da aka fara wannan gasannin da suka fafata, aka iya cewa daman ba ka yi mamaki ba dan kai wannan ƙoƙarin. Sun yi abin da ya dace ne a lokacin da ya dace, to don haka dole su samu nasara a fagen ƙwallon kafa.
To wannan haka yake. Kai ɗaya bari mu tattara mu dawo gasar nan ta tennis. Daga cikin wasanni guda 48 da muke da su, za mu ɗauki gasar nan ta tennis mi abubuwa a kanta, wanda gasar tennis dai a duniya gasa ce wadda aka san aka yin ta, tana daga ɗaya daga cikin wasannin su ma da aka fi kalla a duniya. Gasar tennis dai gasa ce wadda take da ƙananan wasanni da manya-manyan wasanni. Idan mun ɗauki manya-manyan wasanni guda huɗu da ake fafata su a duniya, wanda suka haɗa da gasar nan ta Australian Open, da gasar French Open, da gasar nan ta Wimbledon Open, da kuma gasar nan ta US Open, wadda gasar nan ta wato ta Australian Open gasa ce wadda aka saba yin ta a watan Janairu, wadda kuma gasa ta French Ligue ita ce, ko kuma in ce ta French Open, wadda gasa ce wadda aka saba yin ta a wannan wata na Yuni da kuma watan Yuli da muke ciki. A dukkanin su aka saba fafata waɗannan wasanni. Sannan kuma idan an gangaro gasar nan ta Wimbledon Open, gasa ce wadda aka saba yin ta a ga watan nan na watan Agusta kenan. Sai kuma gasa ta ƙarshe ita ce gasar US Open, wadda gasa ce wadda aka saba yin ta a watan Satumba na a cikin shekara dai duka ake kammala a wannan gasa. Wannan gasanni guda huɗu su ake kira da Grand Slam, wato gasa mai daraja ta farko kenan a duniyar tennis, wanda za a ga wani ɗan wasan yakan yi ƙoƙari kai tsaye kaga ya taɓa lashe kowanne wasa a ciki. Idan na dawo baya, gasar nan dai ta wato Australian Open ita ce ake kira da hard court kenan, gasar da ake yawan yin ta a tantagariya babu haufi. Ita kuwa ka zo ka ɗauki gasar nan ta French Open, gasa ce wadda za iya cewa akan yin ta a kan yumɓu, ko a ce kan taɓo kenan. Idan ka zo ka ɗauki gasar nan ta wato Australian Open, gasa ce wadda za a iya cewa akan yi ta a kan ciyawa, da ita da abin da shafi gasar US Open kenan. Wannan gasa, idan na fara muku gasar da ta fi kowace daɗewa dai, ita ce gasar nan ta Wimbledon Open, wanda aka ƙirƙire ta a shekara ta 1876. Sai kuma wato mai bi mata gasar US Open, wanda aka ƙirƙire ta a shekara ta 1881, wanda kuma su kuma sauran gasar na Australian Open da French Open sun yi suna ne a shekarun 1925, amma dai tun a shekarun 1800 da wajen 91 aka ƙirƙiri waɗannan gasanni. A mamaya sun idan na dawo a ɓangaren wannan wasa, zaka ga akwai 'yan wasa ɗaiɗai Akwai wasan 'yan daidai, akwai wasan 'yan bibi, akwai wasan 'yan yamuɗe.
Cakuɗe.
Eh, cakuɗe, ko a ce cakuɗe. A ɓangaren wasa 'yan daidai, zaka ga 'yan wasa maza mutum takwas sun taɓa lashe irin wannan kofi, wanda ciki zaka iya lissafin har da irin Roger Federer, Rafa Nadal da sauran 'yan wasa. Wanda idan ka zo ka ɗauki a ɓangaren mata, guda 10 da suka taɓa lashe 'yan daidai, irin su Maria Sharapova, irin su Serena Williams, irin su Margaret Court, duka zaka ɗauko su, sun taɓa lashe wannan gasa dukkan su. Ya zaka iya bayyana irin ita kanta wannan gasa dangane da irin yadda ta yi shuhura a duniya?
Haka, gaskiya za ka dinga cewa dama aka ce ƙwallon tennis kamar yana ɗaya daga cikin wasa da yake ɗaukan hankalin mutane a duniya ma gaba ki ɗaya. Yadda dai a nan yankin namu za ka dinga ganin cewa kamar bai yi ƙarfi bane ba sosai, amma kamar wannan ƙasashen da ka lissafo, irin su Australia, irin su America, irin su French Open ɗin ma, da ma wani ɓangare na India, yanzu zaka sai sun karɓi wasannin sosai, kamar yayi shura sosai a duniya. Gaskiya za ka dinga cewa dama waɗannan wasannin kuma waɗannan mutum 10 a ɓangare na mata wanda suka taɓa lashe, kamar suka cika Grand Slam ɗin, duk waɗansu manyan gasanni da ake fafata a duniya na ɓangaren tennis, sun samu nasara, sun yi alabuɗa da kofin. Haka ma a ɓangaren maza, wanda mutum takwas suka samu, su ma suka samu irin wannan nasara sosai. Ka san wasa ne da cewa duk wanda kaga cewa ya cinye irin waɗannan kofunan kamar ni Grand Slam, dole ka cancanta masa, saboda wasanni ne da suke cike da ƙalubale. Wannan za a yi sa a yambu, wannan za a yi sa a ciya, wannan za a yi sa a kaza, wannan za a yi sa a kaza, wanda duk wanne sai mutum ya je ya yi kamar training, ya yi practices akan sa, sannan zai samu. Gaskiya waɗannan 'yan wasannin sun cancanci a yaba musu sosai wurin cewa sun ba da lokacin, sun ba da ideas, kuma sun sami sun yi abin da ya dace a lokacin da ya dace, dole su samu nasara.
To amma kusan a shi wancan gasar Australia Open kusan an gama ta, ɗan ƙasar Italy ne ya zamanto zakara, wanda kuma abu ɗaya da mu ɗauka a gasar French Open da ake buga shi ne dukan da aka yi wa shi a sarkin gasar kenan.
Rafael Nadal.
Rafael Nadal, wanda za a iya shi ake kira da sarki na taɓo, ma'ana King of Clay na wannan wasa da ake fafatawa. Ya kai ganin wannan duka ɗaya da aka masa, wanda ya saba zuwa ya ɗauki gasar?
Haka ne, ka san ya lashe sau uku, amma yanzu shekara 2 a jere kenan ana cire sa. Gaskiya an ka duba dama wanda ya cire sa shi Andre Alexandra Zverev ɗan ƙasar Germany, wanda gaskiya zaka iya cewa kamar yaro ne mai zamani, duba da a baya bayan nan ma ya lashe wata ƙaramar gasa da ake fafata ta a can birnin Turkish na ƙasar Turkiya. Gaskiya zaka dinga cewa wannan daman nasarar shi, in ka duba yadda shi yaron ke fafata gaskiya da yadda kuma Rafael Nadal, shekaru ba ƙarya bane ba, ko mai laya kiyaye mai zamani aka masa. Duba da a zagaye ukun da suka gaba ɗaya, Rafael Nadal ko ɗaya bai iya samun nasara ba, saboda a zagaye na biyu ma zaka iya cewa kamar ɗan yunkura shine yaron ya doke sa da ce 7-6. Gaskiya zaka dinga cewa kamar Rafael Nadal, ina ga shekarar US French Open ɗin da ya lashe ta shekarar 2022, ina kallon cewa kamar ita ce ta zama ta ƙarshe a irin wannan gasanin da ya lashe, saboda yanzu ka iya cewa kamar shekara 1 zuwa 2 bai lashe irin wannan Grand Slam ɗin ba da ake fafata a nahiyar a duniya gaba ki ɗaya.
To yanzu abu a kusan a wannan tennis ɗin, gasa mai daraja ta farko guda huɗu da ake da su a duniya, kana ganin nan gaba za a iya ƙara samun wata gasa mai daraja za a kira ta da Grand Slam har ta shiga wancan sau?
A gaskiya za a samu, saboda nan ka duba akwai manyan gasannin ma da zaka duniya ma tana kallon sosai. Akwai irin su China Open da su irin su Taiwan Open da ma irin wa'insu gasannin da ake fafata su a wa'insu nahiyoyin na duniya, wanda zaka dinga cewa su ma nan Grand Slam su.